Barista, wancan baristan mashirmaci, wancan da kikin Habibu dan Almajiri ya ce ba maganar ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi muka zo a yi ba yanzu. Kuna tuna ya faɗa haka? In ji ɗan almajiri kenan. Shi yana tsoron a ce za a tattauna ingancin hadisi ko rashin inganci. Shi kuma Abdullahi wai sai ya ce wannan hadisin ai da ka gama karantowa ba fa shi ya kawo magana da ba, shi Abdullahi wasu bai zo da littafi hannu rabbana saboda rashin mutunci. Hannu rabbana a jeran littafi kusan shafi takadda takadda an ji mallam ya zo ya zo littafi, wallahi ƴan uwa ya kai takadda 5,000 a gabansa. Babu cikin takarda 5,000 ɗin nan shi sai da ya buɗe sun kai nawa, duk yana kaituwa. Wai Abdullahi wai sai tashi sai keke hannu rabbana saboda an biya ma falala Ahmad Tijjani za a faɗa, falala Ahmad Tijjani za a faɗa, za ka faɗa da ka gashi nan ka faɗa yaro kankare ce ma ba haka ba ne, malaman ma baka tantance ba. To mu je zuwa sai ya nemi shi ya nuna akwai matsalar ingantawar da raunanawar. Shi Abdullahi Wais kenan. Bayan ɗan almajiri ya ce ne, ya ce ba maganar ingancin hadisi muke so a tattauna ba. Sai shi Abdullahi Wais yake cewa ai malaman huffazi masu kiyaye hadisi, wai kiyaye hadisi, wai huffazi ma da Hausa zai fassara ta. Malaman hadisi kawai za ka ce Abdullahi Wais, ba ce za ka ce masu kiyaye hadisi ba, wai daga Hafiz kiyayewa, to shi kenan masu kiyaye hadisi. Dalla malaman hadisi kawai za ka fassara huffazul hadisi, ba irin karatun zaure ba. Ba karatun zaure za ka dinga kalmomin hadisi kana wani fassara su wata fassarar Hausa ba daɗin ji ba. Wai masu kiyaye hadisi, ai ba gadin hadisi suke balle ka ce masu masu kiyaye hadisi. Ana nufin me? Ana nufin maɗauka hadisi, masara hadisi. Ɗayo wai sun yi saɓani akan ingancin hadisin da malam Lawan karanto cewa bai inganta ba, wai an samu wasu sun ce ya inganta, mutum ɗaya ba. Kuma mutum ɗayan an mai raddi sama da shekara 800 ba, sama da shekara 800. Imam Zahabi ya mai raddi sama da shekara dubu kaza. Wai sai ya ce wai dan ka karanto maganar malamai mafiya yawa sun ce bai inganta ba, to baya nuna maganar sai daidai, zai yi maganar yan kaɗan ɗin ce yawa. Kun ga a zahirin wannan ɗalibi ya sai ya ce masha Allah, wato ba sai ya ƙara da misali, sai ce ka ga yanzu misali hadisi nan da ya zo na wai da qara fa ansitu, in liman yana karatu kuku shiru. Yace kaga Ibnu Abi Hatim ya ce da ilmi ne, Dala Qudri ya ce da ilmi ne, Imam ma ce da ilmi ne. Ya dinga jerowa, sai ɗalibin ilimi shi kuma ya riɗe ce masha Allah. To sai ya ce a waɗanda suka ce ya inganta mutum biyu ne kawai, Muslim ne sai kuma Ibnu Khuzaima, su biyu ne suka ce ya inganta. Amma duk da haka sai malamai suka ce magana ta su daidai. Ga yabin malamin da ya ce magana ta su daidai, wani malami ne ce magana ta su daidai, kuma ya ya ce magana ta su daidai. Yadda ya bi shine dalilan ɓangarorin biyu ya bashi. Kenan in kana so ka soki inganta wani lamirin hadisi, ba kawai wannan gundugullar ka'ida za ka faɗa ka ce an taɓa yin haka kuma an yi kaza ba. A'a, nan ɗin zai yi wa'ai hakan, nan ɗin ma hakan take, za a rinjayar da maganar mutane kaɗan ɗin ne akan masu yawa. Wannan buƙata ike ka zo in ka isa tsoho ka tuɓa babbar riga ka dan kada ka fara gumi a ce babbar riga ce, ka tuɓa babbar riga ka sa tattauna da kai bisa hujja, nan ɗin ma irin can ce. Domin wannan maganar taka tana saka wani ɗalibin ilimi zai ga ya kalle shi da wani kwarjini da wani tudu na ilimi, ko babu komai fankan fayo ne faɗin ruwa ba zurfi. Ai ɗan bid'a in zai iya kawai a duniya bai isa iya ilimin hadisi Annabi sallama ba. In ɗan bid'a zai iya kowanne ilimi, sai dai iga ƙare a gindin waƙe-waƙe ba, sai dai ya ƙare a gindin waƙe-waƙe a rudi, amma bai isa ce zai bire saha ta ilimin hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, wallahi ya ci ba. Yanzu wannan tsohon la'alla ni ma kafin in ji shi yau la'alla ya fi nauyi wallahi a zuciyata, amma da na ji wannan ka tobara da i da san zuciya, wai ilimin hadisi za a yi maka tsaye, wai a can wai za ka rafa an sutu, masu yawa sun ce bai inganta ba, kaɗan sun ce ya inganta, kuma malamai sun rinjayar da maganar su. Waye malaman da suka rinjayar da maganar su? Su wane ne? Kuma wace hanya suka bi? Kai ma zo mu bi da kai akan hadisin haihuwar Annabi sallama da shayi, zo a bi da kai, kai ma wannan tafarkin ka gani na za ka tashi da me yasa baka shirye ba? Ka san kana so a tattauna matsalar ingancin hadisi, ka bari barista dan almajiri ce ba ita ba ba. Ka san kana so a baje maganganun malamai, yanzu kai malaman da ka kawo mana ɗin nan sun ce ya kara ba su tu Bai inganta ba, da wanda suka ce ya inganta, wani dan malikiya me yasa kai ne bishira shiru da ya ce malaman ma da ake so a kawo mu yan malikiya muke so a kawo? Yanzu kai ne bishira, kaga jahilcin ka ya bayyana har a hannun wannan tsohon ko? Wannan tsohon naku ya tafi da haka to mana magana Imam Ahmad bin Hanbal, Hanbaliya fa ya koma. Ya za a kenan a tafi a Hanbaliyar ko ku a dawo da shi a ce wannan magana da ya faɗa ya bari, ya saba ka'idar garinku? Eh, to don Allah mutanen da aka zo aka zauna, dan barista dan almajiri maganarsa daban, mai bishara maganarsa daban, Abdullahi Uwais maganarsa daban. Dan Allah ka gaya min ta ka ce mu wannan ba daƙiƙai ba ne ba, ta yaya ka iya nuna wani daƙiƙi bayan su in yadda da kai daƙiƙi ne? Sun kasa gane me aka zo zama akai, ba su san akan me ake tattaunawa ba. Matsaloli ne yan uwan na maimaita mana da aka rurrubuta a matsayin korafi aka kai wa gwamna, gwamna ya miƙo wa shura, sanda ya miƙo wa shura sai da ya miƙo wajen matsaloli ne guda 9. A jiyan nan ka koma ka saurara ka ji, guda 9, amma guda 9 nan sai da aka zubar da 5, sama da rabin su duk yashashen zance ne irin na sufaye. Guda 5 aka iya samu. Sannan guda 5 ɗin fa ku duba fa ku ga fa da aka zo aka guda 4 kai aka iya samu za ta tsaya kansu. Guda 4 kuma su ma in kuka nutsu ka dube su guda 4 za ku ga cewa ne da aka zo zaman babu wanda igana su za a zauna. Ni abin da nake kallo uwa shine wato tsarin ya za a yi zaman nan, an samar masa da wani kwamiti ko kuma su shugabannin su suka tsara ya za a yi zama, cewa saurarar Malam Lawan za a yi, ya yi jawabi akan waɗannan abubuwa da ake zarginsa da su, ga kasa-kasan ka, ga muryarka, ita ce muryarka ce, eh murya ta ce. Sai kuma ce to shikenan yi jawabi. Malam Lawan ya kama jawabi. Sai su waɗannan suke ganin kamar akwai matsala don Malam Lawan ijabi. Gaskiya mun ji daɗin jawabin na Malam Lawan, domin ko babu komai ya ƙara yaɗa wahabiyanci, ya ƙara yaɗa wahabiyanci a lokacin a gaban ku yana jan baƙin littafan nan na musulunci, duk abin da yake ci kuma wahabiyancin da ba kwa so ne. Saboda haka sai ya zama wannan baƙin cikin ya kama su. To sai ɗan almajiri ne ma a zuwa kama musu. Me musun kusan da ɗan almajiri ke so a yi? Bari ku ji. Wai ka kawo mana inda wani ya faɗi wannan yana kore hadisin kuma ice har 'ya'yan arna ma ana samu da abun. Wai magana jumla ake buƙata irin ta Malam Lawan. Ku gane jumla ce ba sentence. Sentence jumla zance maganar Malam Lawan da in ta da Hausa, wai sai ya kawo inda take a littafi, ma'ana shi kawai translation kawai tarjama i. Wannan ai jakantaka ce dan almajiri, in ba jaki ba. Maganganu da muke waɗannan ma'anarsu zaka ce in nuna maka a ina suke, sai a ga ma'anarsu. Amma ka ce magana ta sai ya zama littafi na tarjama, a wannan ai hauka ne. Baka shiga aji ba ne ba. In ka taɓa shiga aji, ai ko jarabawa aka zo, duk malamin da zai ce maka wai sai ka kawo mai definition ɗin da ya yi maka a hand out keke da keke, ai da kiki ne, ai da kiki ne. Domin yadda ya ɗauka da kiki ne haka yake ganin ba a isa a fahimci zancensa, a ƙara yin, a ƙara abbar zancensa, a maimaita zancen ba. Wannan da kiki ne. Idan maganar ma'aiki ana rawaito ta bil ma'ana, kuma ka zo ka ce ni magana ta yanzu ba ma'anar maganar malamai zan kawo ba, sai ya zama nassin maganar su nake hira da shi yanzu, wannan rabin da yake yi. Sai ka zo ka ce da ni sai na wannan fa maganar ta da yanzu nake ɗin nan, wai sai ka ce sai na kawo maka ita a littafi, yadda na jera zancen haka zan kama a littafi. Dan Allah in ba jaki irin dan almajiri ba, wai ya zama kai dan almajiri, kai ma'aukacin ina ne? Ta yaya maganar da nake yi yanzu zaka ce kama ita a littafi? Ma'anar ta zaka nema. Hatta maganar ma'aiki ana riwaya bil ma'ana, ka ce au kama qala rasulullah, ko kuma kamar yadda annabi sallama ya faɗa, zaka rawaito maganar annabi sallama bil ma'ana. Wannan ya tabbata ba babu wani wanda yake inkarin wannan. Ana inkarin sa ne li'alimin lam yuhillu wa menene suke cewa. Ibn Hajar yana tattauna akan irin wannan matsalar, ba kan matsalar riwaya bil ma'ana, yake cewa malamai sun hana ta, sun togace ta illa li'alimin yuhilu bil ma'ani, sai ga malamin da ya kai ya karaɗa ma'anar hadisin da Annabi sallama yake so ya rawaito bil ma'ana, ya san ma'anarsa tsaf. Ma'ana in ya zo faɗarsa to ba zai yi ikhlal ba, ba zai sarayar da wani abu ba cikin ma'anar, zai kawo kalmomin da suke ɗauke da ma'anar. In aka samu wannan shi ke ya halatta a yi riwayar hadisi bil ma'ana.
Barista dan almajiri, na san wannan karatun ba naka ba ne ba, dan da maza zaka da Abdullahi Uwaisu yana gane, wato shi ya kamata ya gane kai kuma sai ya ganar da kai. Dan bai kamata in nema karatun da na san malamin kamar bai iya ba. Malamin ne kamata in koya dan kan mutuncin sai zube a gurin ka. Malamin ya kamata in je fara koyawa, sai kai kuma ka je gurin malamin ka koyo cewa ya halatta ya bil ma'ana. Saboda haka yanzu ka zo ka nemi wai malamin ka mana inda akai kaza sai akai kaza a jumla ɗaya, a sentence ɗaya, a magana ɗaya, wannan jahilci ne. Sannan abu na biyu, shi faɗa almajiri abin da ya so a ajiyar nan shine a tsaya a kammala komai, saboda bai san ma'anar wannan zaman ba. Shi wannan zaman da aka ya ɗauka irin zaman fa Abdul Jabbar ne yan uwa. Duk wanda ya fahimci wannan zaman a matsayin irin zaman Abdul Jabbar to bai fahimta ba, bai fahimta ba. Abin da za a ce muku bai fahimta ba, a irin zaman Abdul Jabbar ne za ku buƙaci sanin waɗanda za a yi, za su yi zaman, za su kare, za su kai farmaki da waɗanda za su kare tun kan a yi zaman. Za a sanar yadda aka sanar da Abdul Jabbar, za a sanar da guri. Shi yasa wannan fa a ɓoye ma yake, a sirrance yake, domin a DSS office aka yi shi. Wannan nuna maka bambanci. Abu na uku, na Abdul Jabbar da akwai alƙali da zai yi hukunci bayan zaman, shi zai carin zama kuma zai hukunci. Shi ko wazirin Kano a wannan zaman ya ce muku babu hukunci. Me ma'anar babu hukunci? Zuwa aka yi a saurari Malam Lawan Triumph ya defending kansa akan waɗannan abubuwan, ya kare kansa. Waɗannan maganganun da ka faɗa, kare kanka a kansu, kare kanka, kare kanka, kare waɗannan maganganun kai Lawan Triumph. Shine makasudin zaman kawai. Sannan a matsalolin da aka ce na bayan fage za ku iya tambaya, an sharɗanta matsalolin guda huɗu kawai ake buƙatar su tambaya a kai, amma duka ba su fahimta ba, duka babu wanda ya fahimci wannan zancen. Wai Abdullahi Uwaisu ne ke cewa wai an tambayi Imam Ahmad kan wannan hadisin, sai ya ce la a'rifuhu. Wai bai ta sai ya ce wai yayi tawakkufi, wai Imam Ahmad yayi tawakkufi. Wai to me yasa Imam Ahmad yayi tawakkufi? Imam Ahmad bai san hadisi ba ne ba? Imam Ahmad bai san hadisi ba ne ba, ko bai iya hadisi ba? Da Allah ka ji wata magana ta yara kuma wai da an magana yanzu mutum nan ku ce na daina ce masa tsohon nan. Sai yasa ni ba zan ce da tija ba wannan tsohon. Yanzu kalmar Imam Ahmad bai san hadisi ba me ta kawo anan? Kuma Imam Ahmad ya tawakkufi, la a'rifu ya ce. Wannan shine abin da yake cikin as-sunna na Khallal. A cikin kitabu as-sunna na Khallal da aka tambayi Imam Ahmad game da wannan hadisin, cewa ice kawai la a'rifuhu, ban sani ba. Sai Zahabi yake ta'aliki akan wannan maganar, yake cewa alam tara anna Imam Ahmad lam yatajarra fi tashihi, ba ku ga Imam Ahmad bai yi gangancin inganta hadisin ba? Ma'ana Zahabi da izo ne wa hakimin ne saburi raddi, sai yake hakaito cewa ba ku ga yadda Imam Ahmad ma ya ƙir inganta hadisin ba. Ma'ana maganar Imam Ahmad ba za a taɓa zaton zai ma faɗi kishiyar raunanawa ba. Shi ne yasa Imam Zahabi sai ya fassara wannan la a'rifu din aqrabu ila tad'if al-hadith min tasihihi, wa anta taqulu bit tawaqquf ya miskin. Ai ne tawaqqufi a ce la a'rifu, mafi karanci kace Imam Ahmad bai yi tahqiqin mas'alar wannan hadisin ba. Wannan kuma ba ita ta hana kai tsaye malamai su tahqiqin cewa matsalar hadisin nan ba daidai ba ne ba, bai inganta ba. Amma dai a taƙaice yan uwa musulmi, saboda bawa shi Abdullahi Uwaisu dama, ka nemi zama kai ma ka shelanta in akwai wanda ya isa, ko kuma tunda ka ce kai dattijo, na ji ana cewa wai shi kamar inda mai bushara yake fara, wato mai busharan nan fa yan uwa ku je ku saurare shi, za ku ji tabbacin ƙwaya ƙwaya ƙwaya. Kun san dama za ku yi mana yanayi da wani tsohon kwamishinan mu da muka yi na Kano mai ƙwaya ƙwaya. Ku je ku tambaya, ku je ku saurare shi cikin abin da yake faɗa, wai idan da malam Lawan bai yarda da abin da suka gaya mai ba, ya dage, to da sai a shirya masa ne muƙabala. Lokacin ne za a shirya muƙabala, wai idan mutum yaro ne sai a haɗa shi da yara, in dattijo ne sai a haɗa shi da dattawa. Saboda haka sai ya zama malam Lawan shi kuma ya yarda da faɗan da suka yi masa. Wannan faɗa kuka yi malam Lawan? Faɗan kada ya ƙara cewa ya je hadisin Anas, ya je gidan Ummi Haram, ya kishin gida kan cinyarta, za a duba masa kai, tana kaɗe masa ƙura a kansa. Wannan shine abin da baka so? Wannan shi kake so malam ya sauka? A ba zai sauka ba. Mai bushara, in ne ma bushara ya kai mai bushara, in ne ma bushara kai bushara, ba zai taɓa sauka akan wannan ba.
Babu kuma wani malamin musulunci mai hankali mai kima da zai taɓa sauka daga wannan magana. Sai dai akwai malami a biɗa, wannan zai iya, amma ba irin ku ba, shashashan gari. Saboda haka yi musulmi, gwamna abin da ya bayar a wannan matsalar yanzu kwamitin shuwa za su ba shi sakamako. Me sakamakon da kuke tsammani ga zaman da aka ce Malam Lawan kara kanka? Malam Lawan ya tsaya sama da awa 1 da wani abu yana buɗe littattafan musulunci, yana karanta, yana kare kansa. Me kuke tsammani? Me kuke tsammani za a miƙa gwamna? A menene Malam Lawan bai kare kansa ba? Wani abu ne bai kare kansa ba. Amma zancen ka ce wai ku waɗannan hadisai da ike fassara su, wai har ma karatun da ku kawai dai kun ji shi ne saboda ku ba haka malaman ku suke fassarawa ba. Kai mai bishar baka da hankali, baka san me malamai ba. Ana karanto maka sharhi da malamai suka yi waɗannan hadisan sama da shekara 700 da 800, kana zuwa ka mana maganar malaman ku na Kano da duk karan in baka wasa ba arna ne shekara 800 ba, duk karan arna ne in baka wasa ba, ko musulmi ɗaya babu a kanan, mahaukacin banza, mahaukacin wafi kanan.